Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa yanzu haka ana can ana yunƙurin yin wani sabon juyin mulki a ƙasar Saliyo, wanda dalilin haka ne ƙasar Saliyo ta saka dokar hana fita a faɗin ƙasar bayan wasu 'yan bindiga da ba a san ko su waye ba sun kai hari a barikin sojoji tare da yunƙurin kutsawa cikin rumbun ajiye makamai a Freetown, babban birnin ƙasar. Umarnin yana ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a ya saki. A cewar shugaban ƙasar Julius Bio, ya ayyana dokar ta ɓaci a faɗin ƙasar sakamakon taɓarɓarewar tsaro a barikin sojoji da ke Freetown. Ministan ya ambato yana mai jaddada aniyar gwamnati ta kare dimokuraɗiyya da zaman lafiya, inda ya ƙara da cewa jami'an tsaro na kula da lamarin. Da dai sanyin safiyar ranar Lahadi, wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba sun yi yunƙurin kutsawa cikin ma'ajiyar makaman sojoji a barikin Wilberforce Arms, kuma an kore su, in ji sa. Yanzu haka dai ana can ana yunƙurin yin juyin mulki a ƙasar Saliyo, wanda dalilin haka ne ma shugaban ƙasar ya saka dokar hana fita a faɗin ƙasar baki ɗaya. Su dai waɗannan sojoji waɗanda suka yi yunƙurin yin juyin mulki a ƙasar, da fari sun yi yunƙurin kutsawa cikin rumbun ajiye makamai a Freetown, babban birnin ƙasar, wanda a nan ne za su kwashi makamai, daga nan su karɓe iko da ƙasar baki ɗaya. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka ba mu shugabanni na gari, ka haɗa kawunan mu, amin summa amin. Ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku labarai da ɗumi su a faɗin duniya da ma gida baki ɗaya.